Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Iran za ta gudanar da jana'izar shugaban Hamas wanda aka kashe jiya Laraba. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da abi hanyoyin diflomasiya domin ganin an kauce wa bazuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. A Najeriya, yayin da gwamnatin ƙasar ke kira ga matasa da ke shirin fara zanga-zangar matsin rayuwa daga yau Alhamis su dakatar, jagororin zanga-zangar sun ce suna nan kan bakansu.
Zanga-zanga na daram bisa ga tsari za a kai kwana 10 domin zanga-zanga nan ita ce yare wanda gwamnati take ji kawai.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin agaji sun fara nuna damuwa kan yadda ƙasashe ke mayar da 'yan ƙasar gida.
Sun zo cikin wani lokaci wanda ke cikin gida yana kukan rashin abinci da rashin kwanciyar hankali, kuma sai ga su kuma an ƙara kawo su. Akwai matsaloli wanda sai gwamnati dole ta tashi tsaye.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Iran za ta gudanar da jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniyeh a yau, wanda aka kashe jiya Laraba. Jagoran juyin juya halin na Iran, Ayatollahi Ali Khamenei, ne zai jagoranci sallar gawar kafin daga bisani a binne shi a birnin Doha. Iran ta ɗora alhakin kisan kan Isra'ila. Tun da farko dai Mr. Khamenei ya ce ƙasarsa za ta mayar da martani tunda a cikin ƙasar aka kashe shugaban Hamas ɗin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bai ce komai kan kisan ba, sai dai ya gargaɗi 'yan Isra'ila cewa ranaku masu cike da ƙalubale na dab da zuwa. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a bi hanyoyin diflomasiya domin ganin an kauce wa bazuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. Kwamitin ya bayyana haka ne a wajen wani taron gaggawa da ya kan kisan shugaban Hamas. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira kisan da babban haɗarin da ka iya haddasa bazuwar yaƙi a yankin. Jakadan Iran shi ma a Majalisar Ɗinkin Duniyar ya bayyana harin da na ta'addanci. Ƙasashen China da Rasha da Algeria sun yi Allah wadai da harin. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce wasu mutane uku da ake zargi da kitsa kai harin ta'addanci a birnin New York shekaru 23 da suka gabata sun cimma matsaya. Kafofin watsa labaran Amurka sun ba da rahoton cewa Khalid Sheikh Mohammed da abokanansa biyu sun amince za su ansa laifinsu domin kauce hukuncin kisa. An tsare mutanen uku a gidan yari na tsawon shekaru ba tare da an yi masu shari'a ba.
The White House said the president's office had played no role in the negotiations.
Wakiliyar BBC ta ce fadar White House ta ce babu hannun ofishin shugaban ƙasa wajen cimma yarjejeniyar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba, Donald Trump, ya nuna shakku kan launin fata 'yar takarar jam'iyyar Democrat da ake hasashen za ta zama abokiyar karawarsa a zaɓen. A wajen wani taron manema labarai na baƙar fata, Trump ya ce Kamala Harris na ikirarin cewa ita 'yar Indiya ce, sai dai 'yan shekarun baya kuma sai ta rikide ta koma baƙar fata.
She was only promoting Indian heritage. So I don't know, is she Indian?
Ya ce ko da yaushe tana yada al'adun Indiya, to ban sani ba ita ba Indiya ce ko baƙar fata, ina girmama dukkan biyun. Fadar White House dai ta bayyana kalaman nasa da cin fuska ga 'yar takarar. 'Yan sanda a babban birnin Venezuela Caracas sun kai samame da Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar bayan da aka bayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen na ranar Lahadi. 'Yan hamayya sun ce suna da shaidun da ke tabbatar da cewa Mr. Maduro bai ci zaɓen ba. Shugaba Maduro ya zargi jagororin hamayyar ƙasar da rura wutar rikici.
President Maduro gave a statement where he said that he was going to be asking the
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Maduro ya ba da sanarwar zai umarci kotun kolin ƙasar ta ɗauki mataki kan masu zanga-zangar da ya kira da 'yan ta'adda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Masu gabatar da ƙara a Amurka sun cimma matsaya da mutumin da ake zargi da kitsa harin 11 ga watan Satumba ta 2001, wato Khalid Sheikh Mohammed, da wasu mutane biyu da ake tuhumar su tare. A jiya ne dai ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta sanar cewa sun cimma matsaya da mutanen su uku, amma bata bayyana sharuɗan matsayar ba.
Sai dai rahotanni sun ce mutanen sun amince su amsa laifin tuhumar da ake musu domin a yanke musu ɗaurin rai da rai a maimakon hukuncin kisa. Ga fassarar rahoton Jenny Kuma.
Masu gabatar da ƙara sun yi zargin cewa Khalid Sheikh Mohammed shi ne kitsa hari mafi muni da aka kai wa Amurka wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasar. Shi da Walid bin Attash da Mustapha Al-Hausawi sun shafe shekaru kusan 20 suna tsare a sansanin gwale-gwale na Guantanamo Bay. Sai da aka shafe tsawon shekaru ana ta kai ruwa rana tsakanin masu gabatar da ƙara da lauyansa a gaban wani alkali akan ko azabtarwar da aka yi musu ta gurɓata shaidar da aka samu a kansu. Ko da yake kawo yanzu ba a bayyana sharuɗan matsayar da aka cimma ba, amma kafafen yada labaran Amurka sun rawaito cewa masu gabatar da ƙara sun aika da wasiƙa ga iyalan mutanen da hare-haren ya ritsa da su game da al'amarin. Rahotannin sun ce babban mai gabatar da ƙara ya rubuta cewa shawarar amincewa da buƙatar mutanen abu ne da aka cimma ba cikin sauƙi ba, amma a cewarsa ita ce hanyar da ya kamata a bi domin tabbatar da adalci. A ƙarƙashin matsayar da aka cimma, mutanen su uku sun amsa aikata laifin da ake tuhumar su, yayin da a ɗayan ɓangaren masu gabatar da ƙara za su nemi a yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a maimakon hukuncin kisa. Sai dai ɗaya daga cikin iyalan waɗanda suka rasa rayukansu ya faɗa wa jaridar New York Post cewa bai ji daɗin cewa 'yan uwan mamatan ba za su samu damar zuwa kotu domin sauraron ƙarar da aka shigar akan waɗanda ake tuhuma ba. Fadar White House ta nisanta kanta daga matakin, tana mai cewa babu rawar da ofishin shugaban ƙasa ya taka a tattaunawar da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Jenny Kuma. To muna kama ku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yayin da 'yan Najeriya ke shirin fara zanga-zangar gama gari tun daga yau Alhamis 1 ga watan Agusta domin jawo hankali game da ƙaruwar matsin rayuwa ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa da jama'ar ƙasar da dama ke fama da su. Mun duba shirye-shirye da matakan da aka ɗauka game da ita wannan zanga-zanga, ga kuma rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Duk da ƙoƙarin ɓangaren gwamnati da na shugabannin al'umma da na addini da dai sauran masu ruwa da tsaki na lallashi da bayar da alwashi har ma da bayar da tabbaci na bin matakan shawo kan matsalolin tsadar rayuwa domin dakatar da zanga-zangar kwana 10 da ake shirin fara gudanarwa a duk faɗin Najeriya daga yau. Da alamu waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga suna nan kan bakansu. Ga kuma ta bakin Barista Solomon Dalung, tsohon ministan matasa da wasanni kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke cikin wannan zanga-zanga a yankin arewacin Najeriya.
Zanga-zanga na daram bisa ga tsari za a kai kwana 10 ana wannan zanga-zanga kafin a sake kuma a tsara yadda za a ci gaba daga nan, domin zanga-zanga nan ita ce yare wanda gwamnati take ji kawai. Cikin safiyan nan za a tada zanga-zanga na nuna rashin gamsuwa da yadda ake mulkan mutane a Najeriya, wanda ta haifi yunwa, talauci da rashin tsaro a wannan kasan.
Dangane da fargabar da ake ta bayyanawa cewa wannan zanga-zangar lumana ta iya rikidewa ta koma tashin tashina kuwa, jigon zanga-zangar ya ce sun yi tanadin duk da ya kamata don kaucewa hakan.
Mun riga mun ja wa mutanenmu kunne, muka fidda sare-sare yadda za a gudanar da zanga-zanga ta lumana. Kuma magana mai ƙarfi cewa duk wanda an gan zai taba kayan wani ko zai fasa shagon wani ko zai kai ma a kayan gwamnati hari, to a kama shi a mika shi ga jami'an tsaro, domin ba shi yiwuwa 'yan Najeriya su fita suna neman hakkinsu sale nan kuma a zalunce wani.
Comrade Adamu Sambo yana cikin masu shirya zanga-zangar a yankin kudancin Najeriya. Can ma ya ce sun shirya tsaf.
Mun shirye-shirye da dama wanda yake za a fito a yi wannan zanga-zanga. Duk abubuwan da ake buƙata mun riga mun tanadar da shi. Za a yi zanga-zangar nan kuma na lumana, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da ɓata dukiyan al'umma ba. In wasu section suka ce su ba za su fito ba su yi zanga-zanga, wannan ya rage nasu. Babu wani abu ko kuma wani dan siyasa ne ko wani zai zo ya ce ba zai amfani da dama ko kuɗi ko wani abu.
Domin ya dakatar da mu da zai taɓa yiwuwa ba ne. Mun tsaya daram.
Tuni dai jami'an tsaro a matakai daban-daban suka tanadi hanyoyi irin na kan da garke a ɗaukacin jihohin Najeriya game da babban birnin tarayya Abuja domin ganin wasu ɓata gari ba su yi maye fake da agana sun tayar da zaune tsaye ba a lokacin wannan zanga-zanga wadda masu shirya ta suke ta nanata cewa ta lumana ce. Babban abin fata game da wannan zanga-zanga dai shine a kwashe tuwanta da mara. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To kan batun zanga-zangar da za a fara a yau din a Najeriya, manyan jami'an gwamnatin APC sun kare matsayarsu ta jan hankalin mutane kan su yi taka tsantsan. Duk da cewar a shekarun baya su ma sun gudanar da zanga-zanga lokacin suna jam'iyyar adawa. A hirarsa da editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda ke cikin ayarin jigajigan APC waɗanda suka yi zanga-zanga a shekarun baya, ya ce bambancin su da na yanzu shine su sai da suka rubuta hukumomi tare da neman izini da fayyace tsarin yadda suka yi tasu zanga-zangar.
Na ma ga wani tsohon hoto da ake yawo da shi a wanda muke yi na 2015 a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC. Abinda galibi mutane ba su gane ba shine a wancan lokacin a jam'iyyance ina sakatare, babban sakatare na ƙasa na jam'iyya, mu muka rubuta wa hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro cewa ga abin da muke so mu yi, muna so mu yi tattaki, kuma aka ba mu izini a rubuce wa jam'iyya. Sannan muka gayyato shugabanni. Ta lumana ce, babu wani abin da ya faskara wanda.
Amma za su ce kamar ku kun yi zanga-zanga lokacin ku, kuma yanzu kuna ta nuna musu kada su yi.
A'a, ko yanzu abin da yake faruwa, ai ita gwamnatin tarayya bata ce kada a fita a yi ba. Abin da ta ce shine a samo wanda za su rubuta wa hukuma, mu ne shugabanni a ƙarƙashin jagorancin mu, ga yadda muke so mu yi, ga lokacin da muke so mu yi, ga inda muke so mu yi. Kaga wannan ai an sani ko da ya faskara an san su wa za a nema, domin haka ita ka'ida ta zanga-zanga a ƙarƙashin mulkin demokradiyya take.
To kamar mutane za su ce ga tsadar rayuwa, ga yunwa, ga talauci, kuma kada su fito su bayyana ra'ayinsu kenan?
Ita gwamnati tana da hanyoyi da yawa na jin koken mutane. A in ka duba a nan a gwamnatin tarayya akwai matakai da suka ɗauka. Da ba a sai da mai da ɗanyen mai da naira, da dala ake sayarwa. Yanzu kuma aka ce za a sayar da naira. To kaga irin wannan soye-soyen da sauransu da aka bijiro su, waɗannan duka ai suna daga cikin shauraren koke-koken mutane. Sannan kuma idan akwai manya na ƙasa wanda suke gani za su iya su fito su jagoranci mutane su yi tattaki su kai wa shugaban ƙasa wasiƙa, ko kuma a'a su kai wa babban inspector general, ko kuma wani dai jami'i ko majalisar tarayya ko wani wuri su kai koken nasu, wannan bisa tsari haka ake yi. So amma duba da yadda yanzu a duniya duka
Ne su yi tattaki su kai wa shugaban ƙasa wasiƙa ko kuma a'a su kai wa babban inspector.
mara fuska Kaga kuma Najeriya da zama da ake yi da matsaloli da ake ciki na rashin tsaro da sauransu, asaran zai kare akan mutane ne, ko na rai ko na dukiya.
Su matasan nan da suke cewa sun ji sun gani za su fito, kamar wace shawara za ka ba su?
Komai yana buƙatar shugabanci a demokradiyya. Ai ba wanda zai ce kada mutane su fito su nuna kokensu, amma kone-kone da sauransu ba shine ai nuna wa gwamnati fushi ba. A'a, akwai hanyoyi da dama na nuna hukuma tsari na yadda za a tafiyar da abu.
Mai Mala Buni kenan, gwamnan jihar Yobe. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Riga kowa da irin tasa.
Ni na
A wannan makon ne 'yan Najeriya suka fara wata zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya domin nuna rashin amincewa da matsin rayuwa da kuma abin da suka kira rashin shugabanci na gari a ƙasar. Sai dai kuma kan al'ummar ƙasar ya rabu game da dacewar wannan zanga-zanga, yayin da wasu ke ganin mataki ne da ya dace.
Ni ban ga wani aibi akan yin zanga-zanga ba. 'Yanci ne da a cikin 'yantoci da ake da su guda 14 a tsarin mulkin Najeriya.
Janar.
In fact, ba za ka taɓa samun shi a wani salon mulki in ba salon mulkin demokradiyya ba.
Wasu kuma na ganin akasin haka.
Kuma in ka duba da yanda halin da muke ciki yanzu na yunwa da sauran irin kiraye-kiraye da ake yi yanzu ma, ai ba za ma cewa wai mu yarda da cewa zuwa wani peaceful demonstration, ai ba taɓa yin peaceful ba. Ka ɗauki nan kurkusan da aka yi na bayan na 'yan sas, ƙarshe ta me faru?
To menene ra'ayinku game da wannan matakin na zanga-zanga? Ko kuna ganin ita ce mafita daga halin da Najeriya ta shiga? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To sai a kasance da mu gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin jin shirin. Za kuma ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je Kano, za kuma mu kama ku labarin wasanni. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa hukumomin ƙasar Algeria sun koro baƙin haure 'yan asalin ƙasar kimanin 2,000. A yanzu haka dai wasu baƙin hauren kimanin 500 suna Agadas bayan an koro su daga ƙasar Libya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai na koro dubban bakin haure 'yan asalin ƙasar jamhuriyar Nijar da ma na wasu ƙasashen Afirka zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar daga ƙasashe biyu makwabta, Algeria da Libya, na zuwa ne a daidai lokacin da yawancin ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da ke aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dakatar da gudanar da ayyukansu na bayar da taimako ko kuma agaji a cikin al'ummar ƙasar. Abdu Ɗannaito na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Kodaye a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ko yaya yake kallon wannan lamari na korar baƙin haure da yanzu yawancinsu suke zamne dangalgal a cikin jihar Agadez da ke arewacin ƙasar? Sai ya ce.
Lalle tabbat cikin 'yan kwanakin nan matsaloli sun afku. Menene matsalolin da suka afku? An koro mutane daga Libya, dama wannan mun san ana yi. Sannan kuma gashi yanzu Algeria ita ma ta koro mutane. To ka san ba nan ba.